أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yau muna ɗauke ne da nasiha zuwa ga Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya, ɗaya daga cikin manyan malaman salafiya ko izala, wadda ya dinga yaɗa wani labari na ƙarya dangane da garin Bauchi da ƙoƙarin nuna cewa wai wannan auren jinsi ɗin an fara ɗabbaƙawa a garin Bauchi, kamar yadda za mu ji ya ce.
Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ni yake da daddare ce, wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace. Ya ce malam, wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza. Wannan shekaran jiya ina da sunan hotel ɗin, na san kuɗin da ƙungiyar ta biya kwana 10 a hotel ɗin za ta yi miliyan 100 ta biya hotel ɗin. A zo a tambaye ni.
To abin da za mu ce a nan shine ba ka yi aiki da umarnin Allah da yake ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, ku je ku nemi a muku bayani, ku yi bincike a kai, an tusibu qauman bi jahalatin, don kada ku samu mutane da rashin sanin abin da ya faru, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. Wannan malami bai yi aiki da wannan ayar ba. Me yasa na faɗa haka? Saboda abin da ya faɗa ɗin ba gaskiya ba ne. Ta yi wani ya ce da wani dalili na ce abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Sai in ce to da farko dai wannan mutumin ba a Bauchi yake ba, kuma ba a yi wannan abun a gabansa ba. To amma ta yi wani ya ce ai wanda ya bashi labari amintacce ne. Sai in ce duk amincin da yake da shi ya kai sahabi guda da zai kawo labari, amma Allah ya ce ma annabi ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, ya ku waɗanda suka yi imani idan wani fasiki ya zo da labari, gashi sahabi ne aka ce amma sai an yi bincike akan labarin da ya kawo. To kai kawai daga mutum ya kira ka ya gaya ma a waya sai kawai ka fito ka dinga yaɗawa. Daga cikin dalilan da ya sa muka ce labarin ba daidai ba ne, shi ai kaji ya ce labari aka ba shi ko? To mu 'yan garin Bauchi ne, duk da yanzu haka bana garin, kai bana ma ƙasar, amma ina da access da yadda zan yi in san abin ya tabbata ko bai tabbata ba. Kuma a iya binciken da na yi, wannan labari da ya faɗa ba haka ba ne. To amma tunda ya riga ya faɗi wannan labari, muna kiransa da ya yi aiki da wannan ƙa'ida ta addinin Musulunci cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Kawo dalili yana kan wadda ya yi da'awa ne, ya yi claiming. To ka yi claiming wannan abun ya faru, muna buƙatar ka kawo mana dalilin da yake tabbatar da haka, ba kawai ka ce wani ya gaya maka ba. In kuma baka iya kawo hujja ko dalilin haka ba, to muna kiranka da ka yi gaggawan fitowa ka janye wannan magana da ka faɗa, domin ba daidai ba ne abin da ka faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A ci gaba da ba da shawara zuwa ga Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya, nake cewa a zaman da ya gabata kun dai ji gun da muka nuna cewa yadda yake ganin ya aminta da wadda ya bashi labari har hakan ta sa ya fito yake yaɗawa, to mu ma fa akwai waɗanda muka aminta da su suka tabbatar mana da cewa wannan labarin labarin ƙanzon kurege ne. Sannan duk mai hankali idan ya sake komawa ya saurari maganan tasa zai ga akwai cin karo a ciki, domin ya nuna cewa a wannan taron fa Har da mata, kamar yadda za mu ji ya ce.
Da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace.
Amma da ya ci gaba da magana kuma sai ya nuna cewa a'a, taron na zallan maza ne, kamar yadda za mu ji ya ce.
Ya ce malam, wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza.
To dokta, wanne ne daga ciki gaskiya? Har da matan ne ko kuma zallan mazan ne? Duka dai gashi kai kace, nan ka ce da mata, nan kuma ka ce maza ne zalla. Subhanallah. Mu abin da ya sa muke kokonto a kan labarurrukan da muke ji daga bakin wannan mutumin, mun san shi mutum ne wadda dan ya ƙirƙiri abin da bai faru ba ya faɗa, wannan ƙaramin aiki ne a wurinsa. Wannan ta sa 'yan shekarun baya ya ƙirƙiri maganganu a kan Professor Makari ya faɗa. Wannan maganar da ya ƙirƙira ya faɗa ta haifar masa da matsalar da shi Prof Makarin ya ce zai maka shi a kotu, sai da ya fito ya janye waɗannan kalaman nasa. To mutumin da muka san yana aikata haka, duk lokacin da ya zo mana da labari dole mu yi bincike, ya zama wajibi mu yi bincike. Ba zai yiwu kawai ya dinga kawo mana labarai, a'a wata mata ta gaya min, a'a wani mutumi ya ce, a'a kaza, a'a kaza. Tambaya a nan shine, su masu baka labarin su ɗin menene tabbacin cewa su amintattu ne? In ma ya tabbata sun baka labarin kenan. Saboda haka nake cewa ka ji tsoron Allah, ka fito ka janye waɗannan kalaman, shine zaman lafiya a gare ka. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.